Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu. Shirin da a koda wanne lokaci muke masa laƙabi da wasa mai kama da faɗa. Kamar kullum, kamar yadda aka saba, sunana Aliyu Muhammad. Ni nake kawo muku wannan shiri a kowane lokaci, kuma haka yau ma da ni za ku kasance. Wannan rana za mu taɓo abubuwa uku zuwa huɗu. Masu kallo, da ni da ku mu haɗu mu ba da gudunmawa a cikin wannan shiri. Domin ra'ayoyinku shi ne muke bi domin mu kawo masu sauraronmu. Wannan shiri zan so masu kallo ku gaya mana ra'ayoyinku a comment a cikin wannan shiri namu. Na farko za mu taɓo abin da ya shafi damben Bahagon Ali Kawoje, ɗan wasa daga ɓangaren Gurmaɗa, wanda ya fafata dambe a jiya da Alhassan Garkuwan Bahagon 'yan sanda, wanda aka fi sani da Ogan Ɓoye, wanda suka fafata damben a gidan damben Mamman Bashar Ɗan Liti da ke filin wasa na Ado Bayero Sakwaya da ke sabon garin jihar Kano. Masu kallo, wannan dambe wasu suna cewa kamar yadda wasu ke gaya mana a comment da kuma wasu suna kiran mu ta wayar tafi da gidanka kai tsaye, wasu kuma su ne mana comment ta WhatsApp cewa a'a, wannan damben wai shin Bahagon Ali Kawoje, wai wasu suka ce daga ɓangaren wasu Gurmaɗan ma suka ce a wai tsoro ne ya buge Bahagon Ali Kawoje, wasu kuma suka ce a'a, an fi ƙarfin Bahagon Ali Kawoje ne. To za mu kawo muku damben a wannan shiri namu domin mu haɗu da ku mu ga menene, shin gaskiya ne abin da wasu suke faɗa, a'a tsoron ne, a'a ƙarfin Bahagon Ali Kawoje aka fi, a'a ko kuma zuwan damba ne. Za mu haɗu da ku mu kalli wannan dambe. Sannan wannan shiri namu zai karanto muku ra'ayoyin wasu akan Sarki Ali Kanin Bello. Sannan wannan shiri namu zai tafi kan wasu 'yan damben wai menene ya sa ba sa shiga damben gasa. In aka ce damben gasa za ka ga wasu ba sa son shiga, bayan kuma wannan damba na gasa a nan ne ake fidda jarumi, a nan ne ake fidda gwarzo, a nan ne ake fitar da ka aje record. In aka ce ka ci wata gasa, ai ka aje record. To amma menene yasa duk da wannan aje tarihi din yasa wasu ba sa shiga damben gasa? Idan ka kalli wasu 'yan damben za ga wasu, za mu kawo muku wanda su a gaskiya ba sa shiga damben gasa da kuma wani dalilin su wanda yake su suka san dalilin da yasa ba sa shiga damben gasa, kila kaga dalilin su shine daidai. Wasu kuma suna ganin a'a, ka shiga damben gasa fa a nan ne zaka aje record. Wasu kuma suka ce a'a, ban ga laifin ku ba da ba kwa shiga damben gasa. To duka a wannan shiri za mu kawo muku waɗannan shirye-shirye da wani lissafo muku. Masu kallo, idan kuka bi wannan shiri har ƙarshe za mu taɓo muku kuma damben da ake fafatawa a jihar Katsina, damben mashin na mai girma shugaban ma'aikatan gidan gwamnatin jihar Kaduna, a shugaban gwamnatin jihar Katsina Abdulkadir Andaji. Masu kallo, wannan shiri shiri ne wanda kuke lalubarsa a tashoshinmu na sada zumunta, musamman YouTube, Facebook, Instagram, TikTok da kuma X Twitter kenan. A cikin masu bibiyan mu a shafukanmu na YouTube, ku bibiyi tashar mu ta Matatar Gaskiya a YouTube, ku yi mana following, don Allah ku dinga mana sharing. Sannan ku tafi tashar mu ta Matatar ta Damben Mazaje TV, shi ma ku yi following, ku subscribing, ku dinga mana following, ku dinga mana sharing a duk lokacin da kuka ga wasa ko fira ko kuma shirye-shirye irin wannan ya same ku. Sannan idan kuka tafi tashar mu ta Facebook, wato Matatar Gaskiya, ita ma ku yi mana following, ku dinga sharing da liking da comment, domin a nan ne za mu dinga karanto ra'ayoyinku. Sannan idan kuka tafi tashar mu ta TikTok, shi ma Matatar Gaskiya, shi ma ku yi mana following, ku dinga mana sharing domin samun irin waɗannan ƙayatattun shirye-shirye da kuma saƙon ku ya dinga isa inda ake so ya isa. Sannan tashar mu ta Instagram, shi ma ku yi mana sharing, ku yi mana following, ita ma Matatar Gaskiya. Haka tashar mu ta X, Twitter kenan, Ita ma kakku ƙasa a gwiwa masu kallo. Ku yi mana sharing, ku yi mana following domin samun irin waɗannan ƙayatattun shirye-shirye. Masu kallo, za mu tafi kan shirin kai tsaye. Kamar yadda kuka sani dai, na ce muku sunana Ali Muhammad, ni ne nake kawo muku irin wannan shiri a kowane lokaci. To, ban san da me za mu fara ba, za mu faro da karanta wato duba akan wasan Alhassan ne da Bahagon Alkawoje, amma kafin wannan zan karanto ra'ayoyin masu bibiyan mu a shafukanmu na sada zumunta. Mai ra'ayi na farko mai suna Abdulkadir Ibrahim daga jihar Sokoto. Ya ce ni Jamus ne, kamar yadda ya faɗa, ya ce ni Jamus ne kuma Ali Kanin Bello ɗan wasana ne. Amma me yasa Ali Kanin Bello a wannan kari, wannan lokacin ka ƙi bin doka? An sa ma doka ka je ka karya, menene dalili? Sai mai ra'ayi na biyu ya ce suna na Ibrahim Suleiman daga birnin Kebbi. Ya ce ni Gurmaɗa ne. Ya ce Ali Kanin Bello, kamar yadda ya faɗa, ya ce Ali Kanin Bello, ka yi mana irin wannan abin ya kai sau huɗu. Ka sani fa wasa ba faɗa ba ne, in ji shi. Ya ce inda wasa faɗa ne da baka kawo matsayin da kake ba a yanzu, kamar yadda ya rubuta. Ya ce don haka ka dinga bi a hankali, domin wasa idan ka kassara mana 'yan wasa, gobe da wa za ka yi wasa, in ji shi daga birnin Kebbi Ibrahim. Sai mai ra'ayi na uku mai suna Jibrin Lamido ya ce ni ma Jamus ne, amma gaskiya Ali Kanin Bello abin da kai ba daidai ba ne. Ya ce ni masoyinka ne 100% in ji shi. Ya ce ni masoyinka ne 100%, amma dan Allah dan annabi ina roƙonka, in ji yadda ya faɗa ya rubuta, ya ce ina roƙonka dan Allah ka daina irin wannan halin in kana wasa, domin wasa ba faɗa ba ne. To muna godiya da irin wannan ra'ayoyin naku. Za mu karanta ra'ayi na huɗu, shi kuma mai suna Abubakar daga garin Mina, Abubakar Sani daga garin Mina. Ya ce ni Bakude ne, kamar yadda ya rubuta. Ya ce ni Bakude ne kuma Ali Kanin Bello ni ka ma san ni, in ka zo Mina ka san ni, in kana wasa ina zuwa in liƙa maka alheri, amma dan Allah dan annabi bana jin daɗin a ce ko da yaushe ana kuka da kai, a ce kayi kaza, ni ba daɗi nake da, amma kaga ni Bakude ne, abokin dukanka ne, amma bana, ni masoyinka ne kuma, amma bana jin daɗin a ce yau ka ce kayi kaza kayi kaza. Ina roƙonka sarki, domin ka kai ne sarki yanzu, in ji shi. Ya ce kai ne sarki yanzu, don haka dan Allah dan annabi ka daina irin wannan abun sarki. To masu kallo, bara mu sa muku sarki waƙa sarki Ali Kanin Bello ku ɗan shaƙata da ita domin mu ɗora daga inda muka tsaya.
Yaƙi sai da makami, rabuwar kare da kore, na Bello ba gaba da gaba ba. Taho maye, mai bida maza yaƙi. Gidewa motar yaƙi ba a son ki sai ta ɓaci na Bello. Gagari gaba.
To jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa, barkan kuma da shaƙatawa da waƙar sarki Ali Kanin Bello. Masu kallo, wannan shine iyakar ra'ayoyin masu bibiyan mu a shafukan mu na sada zumunta wanda suka yi mana akan sarki Ali Kanin Bello. Masu kallo, za mu tsunduma kai tsaye a duba da damben Alhassan Garkuwan Bahagon 'yan sanda da Bahagon Ali Kawoje, ɗan wasa daga ɓangaren Gurmaɗa. Wannan wasa da aka fafata tsakanin Bahagon Alkawaji da Ogan Ɓoye. Wasa ne wanda ya ɗau hankali kuma ya ɗau hankalin 'yan kallo fiye da yadda masu kallo da sauraro suke tsammani. Domin wasan wasu suka ce damun wai a'a, Bahagon Alkawaji fa an fi ƙarfin ka yanzu. Wasu kuma suka ce a'a, Bahagon Alkawaji ya ɗan sa tsoron Alhassan. To amma za mu tafi kai tsaye wajen wasan domin mu ga shin da gaske ne an fi ƙarfin Bahagon Alkawaji ne? A'a, ya sa tsoron ne kamar yadda wasu suka faɗa? A'a, zuwan damba ne? Masu kallo, ku gaya mana a ra'ayoyinku wato a comment section, domin a nan ne za mu ƙara ɗaukowa mu karanta ra'ayoyinku. Mu tafi kai tsaye filin wasa na Ado Bayero Sakwaya da ke sabon garin jihar Kano. Mu kalli abin da ya faru. Masu kallo, barkanmu da dawowa. Kun ga yadda wasan ya kasance a wannan shiri namu za mu ce ku gaya mana ra'ayoyinku, shin da gaske ne yadda wasu suka rubuta mana wai shin tsoro ne, tsoron Alhassan yake Ogan Ɓoye, ko kuma a yanzu an fi ƙarfin Bahagon Alkawoji ne? Bahagon Alkawoji ya ce ko dawa dawa ta haɗa. To za ku gaya mana a ra'ayoyinku domin ra'ayinku shine namu. Masu kallo, kamar yadda muka ce muku, wasu ba sa shiga damben gasa, ko menene dalili? Shi ma zan so ku gaya mana ra'ayoyinku a comment section domin ku gaya mana dalilin da yasa wasu ba sa shiga damben gasa. Bari an kawo muku kaɗan daga cikin waɗanda da yawa ba sa shiga damben gasa. Kun gane wannan? Kun san gwarzo ne ko jarumi ne? Ba wai don an fi ƙarfinsa ba ne yasa baya shiga damben gasa, a'a, wani ra'ayinsa ne dai. Kun san ba wai dan ba aka fi shi ba, a'a, ra'ayinsa ne yasa baya shiga damben gasa saboda wani dalili. Amma ina so ku gaya mana a ra'ayoyinku na comment, shin menene yasa baya shiga damben gasa? Kun gane wannan ma? Kun san shi bai cika shiga damben gasa ba? Menene dalili? Idan kuka duba wannan jarumin za ku san cewa ba wai ƙarfinsa aka fi ba, domin in damba ne haka kawai za ga kusan duka ɗaya yake yi. Amma me yasa baya shiga damben gasa? Duk sanda za a yi damben gasa sai ya ce a shi baya son damben gasa. Menene dalili? Me yasa? In dai ba damben na gasa, in nace na gasa ba ina nufin na wannan da wannan ba, a sa kuɗi ko a sa wani abu, a'a. Wa a shiga damben da akalla ya kai mutum 10 ko 10, za ga da yawa ba su cika shiga damben gasa ba waɗanda zan lissafa muku. To bara mu je kan wannan shi ma, kun gane shi? Shi ma damben gasa bata dame shi ba. Me yasa? Kun san dai in dai dambe ne da zarci, shi ma ba fansa akai ba. Amma ina so ku gaya mana menene dalilin da yasa ba sa shiga damben gasa. Bayan kamar yadda na gaya muku, damben gasan nan fa ana fidda jarumi a ciki, ana ajiye rekod. Domin duk wanda ya ci wani abu a gasa wanda ta kai mutum kamar 10 sun buga ko 20 ko 30 ko sama da haka sun buga wannan wasa, za ka ga ya ajiye rekod wanda ko bayan ya bar wannan harka ta wasa, rekod ɗin yana nan a wajen yaransa da 'ya'yan da ya haifa In ma yana da yara da suka gaje shi a dambe, zagare kwaɗin yana. To amma na so ku gaya mana menene dalilin ne saboda ba su damu da shiga damben gasa ba. Wannan wani abu ne wanda za mu iya cewa ra'ayinsu ne, kuma bai kamata a ga laifinsu ba. Masu kallo, muna godiya da irin wannan bibiyarmu da kuke domin kallon irin waɗannan shirye-shirye namu, da kuma bibiyarmu da kuke a kowane lokaci domin kallon irin wannan shiri namu. Kamar yadda kuka sani, sunana Aliyu Muhammad, ni ne nake kawo muku wannan shiri a kowane lokaci, kuma haka yau ma da ni kuka kasance, haka gobe ma da ni za ku kasance in Allah ya yarda, haka jibi ma da ni za ku kasance. Idan kuna da wani ra'ayi na wani shiri da kuke so a dinga kawo muku, sai ku gaya mana domin mu tsunduma mu lalubo wannan shiri mu dinga kawo muku shi domin nishaɗantar da ku. Masu kallo, ra'ayinku shine nawa, kuma ku nake so domin ku kuke so na. Masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bi salam.